Da na gwabe ya fi ka daraja. Ba uwar kowa, to me za a yi da kai? Fakiri irinka. Takardun boko za a ci? Kwalin za a ci da sakamakon? To ba da ni ba. Wallahi ba zai ba, kuma tun wuri ka fita hanyar yarinyar nan su dai. In ba haka ba kuwa za mu sa kafar wando ɗaya ni da kai a garin nan.
Ki haƙuri. Akwai abin da nake so in gaya miki, to na san hakan ba zai bani dama ba. In ya so in ta fito ita yanzu sai in mata bayani.
Ina? Ai ba za ta ƙara sauraron ka ba. In dai da yawuna ne ta ba ƙara fita gidan nan ta zance da kai. Sai dai wani ko ba kai ba.
Bari in ta zo makaranta ta yi magana.
To ko zan mata taransu ba tabbas. In ga ta tsiya. In ga ta inda ba a makarantar.
A bar ta ba kuma ba sai ba da kwata insha Allah. Assalamu alaikum.
Ji shi da Allah. Sannan zan da shi wani ba shi da aikin yi ya zo yana son wannan san ka daɗe yarinyar tubarkan nan. Sai kowa kin wanda ya rasa.
Amina, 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 dan Allah ki taimaka mu. Kin ga matsalar da nake ciki ba wanda zai iya fitar da ni in ba Allah ba. To so nake ke ki min wannan aikin a matsayin ki na mace. Kin san kuna faɗa wata kalma kuna cewa wai ciwon ƴa mace na ƴa mace ne ko? To kin ga abin da nake ciki idan kika je gidan Saudatu zaki ga yana ita ma tana cikin irin matsalar da nake ciki. Kin ga yanzu ko abinci ba na iya ci. Ina cikin garari. Yarinyar nan so nake in aure ta kuma kin san ba ni da wani guri da nake samun nutsuwa da kwanciyar hankali sama da gurinta. Ita ce kaɗai masoyiyata a rayuwata. Yau gashi mahaifiyarta ta zo ta kafa mana sharuɗa. Kuma ba wani abu ba ne dan na san kawai dan ba ni da shi. Saboda kawai tana gani a matsayin da makaranta. Dan Allah abin da nake so da ke. Yanzu ina so zan nuna miki gidansu. Daga nan zuwa yamma zuwa gobe ki taimake ni ki samu ki je ki samu mahaifiyar nan tata. Ki dan nuna mata dai abubuwan dai da suka kamata. Idan ma biki samu mahaifiyar ba ni kin ga in ma kin ga ba za a samu daidaito a nan ba. Kyale ma mahaifiyar. Sami ita ni Saudatun ki magana da ita ta san halin da muke ciki. Dan Allah a taimaka mu. Kin ga yanzu ta hana ma kwata-kwata mu riƙa waya da ita. Ba wata dama da muke iya magana. To koya na buga waya na tabbatar an san ni ne za a iya samun damuwa. Ki ba ta lambar wayarki. Ku dinga abin nan in ya so alaba shi ko da a wayarki ne ni sai mu dinga tattauna da ita.
Kin ga na zo in ba Umma haƙuri ne akan magana auren nan. Wallahi Aminu ya fita hankalin shi wallahi.
Wallahi na ji daɗin zuwanki. Mutane da yawa sun ba Umma shawara amma ta ƙi ta fahimta.
Ga kuma maganar makarantar nan kawai fa da yake gaban shi, da ya gama makarantar nan komai zai zama wannan, da sai ta bari ma ko an gama ko ya gama makarantar sai a yi auren.
Kuma wallahi kin san Adamu ba ruwan shi, hakan ma fa yana da ƙoƙari ko kun sani. Yana ƙoƙarin kyautata min iya ƙoƙarin sai yana da zuciya. Amma Umma ta ƙi ta gane wallahi, abin yana damuna. Kin ga hatta waya fa da zan neme shi ko ya neme shi wallahi gaba ɗaya ta karɓe ta hana ni duk wani kafa da zan samu in ji labarin shi ta bi ta toshe.
Kin ga zan baki lambar waya ta in so sai ki riƙa kira na sai in ka baki shi.
Na gode wallahi.
To munafukan Allah ta'ala. Sai kika shiga gaban girma da arziki ke gaishe ni. Ashe zancen wannan bakin fakiri kika zo ki min a gida? To ba za ba na son Adamu, ba na son me zan Adamu. Na kin ji na gaya miki. Saboda tsawon munafurci kin sunano za ki bata lamba ku rinka waya, to wayoyin nata ma duk karɓe su zan yi. Bari ki jin gaya miki, munafukar banza munafukar wofi. Tashi ki fice ki bar min gida.
Allah kiyaye, na gode.
Ke kuma idan na sake jin wata kawa ta zo gidan nan da zancen Adamu, ni da ke a cikin gidan nan. Tunda ba ki da zuciya ba ki da mutunci. Yawa alaikum salam hanne.
Mama ga shi nan ya zo.
Yawwa a zo. Ai duk abin da za a gaban ki za a yi ga guri nan. Ke ba shaida ce.
Ina wuni?
A kai dakata, ni ba gaisuwar ka nake buƙata ba. Abin da ya sa nace ta zama shaida saboda ai komai a gabanta. Na fuskanci kai nacin ka yafi na kowa, an maye ne kai ka kama mutum ba za ka sake ba sai ka cinye. Saboda ka cika naci.
Na kore ka a ƙofar gidan nan. Ka turo wata algunguma ta zo gidan nan, na mata kashedi, to ba ku yadda ba. To bari ka jin gaya maka. Ba kai ba Saude. Ke shaida ce, kuma in kika gan shi da shi da Saude ba ki zo kika gaya min ba, na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Ha, yaushe za a kawo min wanda mai jiran sai kwali ya yi kyau ba a gidan nan ba.
Dan Allah alfarma da nake roƙa, idan wani laifi ne miki babba da yasa abin nan ya dame ki har nake samun wannan matsala a gidan nan, ke ma uwata ce, dan Allah ki gaya min sai in gyara insha Allah, kuma irin riga ya zo ya wuce.
Ka gani babu abin da ka ni da talaka ne kawai ba jituwa. Haka Allah yi ni da talauci. Ba ma haɗa inuwa ɗaya. Ga masu kuɗin masu daraja a gari inda za a dandala arziki, sannan kuma a abin nan yaushe ka fita daga hanyarta. Je can ka nemi daidai kai. Kin ji na gaya miki. In kika gan shi da ita baki zo kika gaya min ba, ni da ke ne.
Shikenan.
Haihuwa shi kenan din. A ina za ta fito? Kawai wannan akwai da rabin naci ta fito? Taɓi. Lallai ba.
Rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ke sa shi na dama. Rana dubu.
Hani, ya gida?
Kai ne ya haka? Lafiya ƙalau.
Wai mutum ne nake abin nan, tana nan kuwa?
Eh, tana ciki. Da na fita dai na barta a gida kuma na san har yanzu ma tana nan.
Yawwa, to dan Allah taimaka min. Ki dan min hanya in samu in ganta. Tun safe nake kiranta a waya na kasa manta, ban san me ya faru ba. Ina ta kira, ina ta kira, dan na tsorata sosai. To kuma dai daga baya sai dai na ji wayar ba ta shiga.
Gaskiya ne tun jiya wayar ba caji, amma bari in duba maka in gani. Sai dai Adam, ina jin maka tsoro idan mama ta dawo ta tadda kai a nan. Ka san za ta ci maka mutunci.
A hannu ke ta wulaƙanci kike, ni buƙata ta in samu in ga Sau da kwaso ɗaya. Ki kira min ita minti ɗaya, idan na ganta hankali na zai kwanta. Bari in ga miki abin da baki sani ba. Kin ga gidan nan naku tun daga farkon layin nan zuwa nan ina dusuwa bulan gidanku kaɗai idan na gani ji nake raina ya fari, ina farin ciki, ji nake kamar na ganta. Ballantana kuma a ce na ganta minti ɗaya an yi shi kenan ba da matsala. In na ganta duk wani wulaƙanci da za a min zan haɗiye shi ba matsala, in na haɗiye na fita na amayar da shi can wani gurin daban. Ki dai taimaka min yanzu dai bata.
Mama ba ta na yanzu.
To gaya mata ai ta daji ne wuf za ta yi waje ita ma. Ta zo koya in ganta ne dai.
To shi ke.
Taimaka min.
Yaya? Yaya Saude? Taso, taso, taso ki ji labari. Fito mana, albishirinki.
Na fara bacci wallahi.
Albishirinki ke ne.
Goro menene?
Me ba to baki ban ba ai.
Na baki cin gwamnan da ke fice su.
Shikenan, Adam yana waje yana jiran ki.
Da gaske kike?
Yana waje. Ina tuhowa na gan shi, yana ta neman wanda zai turo. Ina zuwa sai na gan shi shine ya ce min in kira ki.
Au? Ɗan ana ce? Kuma zuwa kai?
Sanda zuwa.
Ba sai na ce ma kar ka sake ganin ka a nan layin ba? Kai wani irin maye ne? Na gaya maka ba kai ba gidan nan, ba kai ba layin unguwan nan. Amma sai da kada saboda na cin tsiya da jaraba?
Ina wuni?
Ba wani ina uni. To da na ɗauka in kunne ya ji, jiki ya tsira. To tun da dai baka yarda da haka ba zan ɗau mataki a kanka. In ka ki ji ai ba za ka ki gani ba. Na ce ka ce mutanen farko? Maye kurin?
Bari in je in gaishe.
Amma yaya? Dan Allah yaya kake daɗe, kin san yanzu idan mama ta dawo ta ganki faɗa za ta yi.
Ba komai, kin ji, ba komai.
Ni dai faɗanta nake gudu.
Kar ki damu.
Sai kin dawo.
To zan yi maganin abu. Yawwa, salamu alaikum. Munafuka, da ina za ki? Ƙarya kike yi, munafuka. Yanzu nan na ga wannan ɗan ɗana can a ƙofar gida. Oh, dama in bana nan na fita waya kike mishi ko? Ya zo ya same ki.
Umma, ni fa ma kusan ya zo, to ban ɗaki zan shiga.
Yi min shiru, mara zuciya. Kin ɗauko mana shi ne gaba gaba, so kike yi kin liƙa mana shi a cikin gidan nan. To hawa ne ki ta kiyaye raba ta. Wallahi, kin ji na gaya miki. Ban ɗaki shiga na ciki, ciki ma ai da ban ɗaki. Tunda abin naku dai rashin mutunci da zan da mataki dukan ku akan ku. Haka kawai? Don munafurci wato ya su daɗokin mai waya za ku haɗu ko? Za a bar mu abincin ya ƙone.
Inspector.
Yes, sir.
Kana jina da kyau?
Yes, sir.
To wannan shi ne ƙarshe na sa baki da zan ƙara yi akan irin waɗannan laifuka da kake. Aikin ɗan sanda ba aiki ne na irin kamar aiki na 'yan daba ba, ko kuma ka riƙa amfani da kakinka kana cin mutuncin mutane. Nutsuwa ya kamata ka yi, ka kula ka san me kake yi. Ba zan ƙara sa baki ba akan duk irin wannan tafka-tafka da kake yi. A nan gaba duk abin da ka kwaso kai za ka girbe shi kai kaɗai. Domin na gaji da taimaka maka, kuma da wani DPO ka samu wallahi da ya taimaka maka, tunda kakin kake so ka rabu da shi, da ka rabu da shi. Don haka ka kiyaye.
Yes, sir.
Duk abin da ka ƙara ɗaukowa akan ka zai ƙare kai kaɗai. Ba kai kaɗai ne ɗan sanda ba. Na gaya maka.
Thank you, sir.
Wai haka da ƙoƙari ne.
Wato gaskiya lakcarorin nan ba sai mana adalci ko kaɗan wallahi. Ya za a yi saboda Allah da Annabi, saboda rashin tausayi a ƙirƙiri wata text jibi-jibin nan kuma ba a garin nan ba.
Ni ba da tunani na fa nan ne dan yi squatting a hostel dan kwana 2 zuwa 3.
Sannan in tafi gida in ɗan samo subsidy ko yaya ne. To amma na gano hakan ma ba za ta yi ba. Duk harkar ta bi ta rikici. Saboda ba tsaro ko kaɗan wallahi.
Ni fa jin ku kawai nake. Saboda kukan daɗi kuke. Ku 'yan gari ne. Kuma kuna da iyaye. Kun ga kenan ku kuna ma da inda za ku iya zuwa ku ma yi rancen. Kuma za a iya tallafa muku. Ni kuwa fa wa zai bani? Ba iyaye, ba uwa, ba uwa. Karatun kawai muke fata Allah ya sa mu ko za a dace a nan gaba. Ba ni da inda zan samu fita tunda abinci gashi sai kun taimake ni. Ina na ga inda zan samu kuɗin mota, balantana abin da zai biyo baya in an yi tafiyar nan. Wadda take taimakon nawa gashi ta tabbata tunda ni talaka ne har ba ni da ita. An kai ta inda ake ganin nan ne ba dacewa da ita. To ya zan yi?
Adam kenan. Ai kowa gatansa Allah. Kuma muka dogara da Allah ya isan mana.
Sosai kuwa.
Ni wato abin da nake ma yin tunani ga wayannan lecturerin ko. Na gano cewar saboda suna ganin cewar a cikin kankanin lokaci da ƙuruciyarmu za mu yi digiri mu gama za mu kamo su. Ina ganin fa shine fa tunaninsu.
An zo wajen. Shine. Ya za a yi da ƙunguma ƙunguman shekarunsu su je su gama, kai kuma kana ɗan ƙananan shekaru ka zo ka faɗa ka faɗa da ka faɗa da su.
Allah ya samu dace.
Aminu Nabi Ramatu, wato ina jin Ina jin furan nonon nan, ina jin tatsar yau ne.
Damo masa ko? Ke ni shakura.
Hello? Okay. Ya kake? Wallahi ka gani ina nan kan layi, na kasa na tsare. Ina buga sabga ba. Wallahi tallahi. Muna nan muna kallon duniya, duniya ta gan mu. Ina nan kan layi wallahi. Wallahi akan layi ne. To ya batun wata yarinyar ne? Allah mutumi na? Kai! Ai ni ma na so na sha wata basilla wallahi. To ya za mu haɗu ne? To shikenan, ni dai ina nan kan layi na kasa nan. Wallahi tallahi.
Ya haka?
Kai ɗan gidan uban waye da zaka zo ka ga mota ha kawai ka zo ka hau kana wani waya?
To saboda hukuma ce kai sai ka je honi haka ake yi?
Ni kake gaya haka? Ni kake gaya haka? Eh? Kana hauka ne?
Kamar ya?
Kana hauka ne?
To me ya maka? Mun ce saboda na hawa mota. A kawai gaskiya ba inda zai, gaskiya ba inda zai.
Come here, come here. Zaka ja da ni?
Gaskiya ba. Oya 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 oya.
Sai na koya maka hankali tunda kai baka da hankali. Ka ji na gaya maka.
Come here, you lazy woman. Look at. Where are you?
Rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu.
Wallahi na ji daɗin zuwanki. Ina cikin matsalar da ba kya tunani. Na rasa inda zan saka rayuwata. A ce kana tare da miji, duk wani abu da kai ba za ka yi ka burge shi ba ko ya yaba wani abu. Ba ma lokacin fa da zan zauna a ce yau gashi na yi kwalliya zauna ina fira da shi, babu wannan time ɗin. Fuskan shi a ɗaure yake, ba fara'a ba komai.
Haƙuri zaki Saudat, saboda ƙaddara ta riga fata. Kawai ke da ki ci gaba da yin addu'a.
Kin riga kin san komai Zakiya. Dole aka yi min na aure mutumin nan. Amma wallahi tallahi ba na son shi ne ko kaɗan. Kuma gashi ma ni yanzu ina ta kiran wayar Adam. Amma wayan shi ya ƙi shiga. Dan Allah ki san yadda zaki ki nemo min lambar wayarsa.
In samu miki lambar Adamu? Ban magana. So kike ki ja min matsala da ni da iyayena? Mijin ki zo yi mana rashin mutunci? Gaskiya ki haƙuri. Ki rufa min asiri.
Ki haƙuri. Wallahi haka ma ba za ta faru ban Allah ya yarda. Kuma in kin ga ya gane wani abu sakaci na ne. Ba ma ya kula da wayata, baya kai hankalin shi gurin. Ba zai sani ban Allah da dan Allah ki taimaka mu.
Rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ke sa shi nadama. Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ke sa shi nadama.
Hello Saudat. Eh, mun yi magana da Adam, dan yanzu ma haka muna tare da shi. Kin ga tsaya, na ji zan baki shi, amma ki tsaya ki ji abin da ya faɗa.
Rana dubu.
Gaskiya ya ce na tsoron ya ɗauki namban waya ce ya bani na kawo miki, saboda idan mijinki ya ga namban wayarsa a cikin wayarki, za a iya samun matsala. A'a, bari ki ji daga bakin shi.
Rana dubu, rana dubu ta rana ɗaya ke sa shi nadama.
Musamman.
Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ke sa shi nadama.
Assalamu alaikum. Na san kina cikin wani hali, kina kuma cikin damuwa. Amma ina tsoron baki lambar wayata ne, saboda ina jin tsoron halin mijinki. Amma ina so ki sani irin halin da yake ciki. Ni ma na shige shi. Ba yanda zan yi ne kawai. Dan Allah ki daina kuka. Ba zan so hakan ba.
Rana dubu.
Shikenan. Zan ba da ke lambar sai ta turo miki.
Ke da wa kike waya?
Adam, me ya faru na ga ka razana haka?
Ƙarar muryar mijinta na ji da ƙarfi. Yana tsawa shi sa na katse wayar.
Kana nufin Inspector Garba?
Na ce da wa kike waya? Ke da wa kike waya ne?
Zakiya ce fa. Wallahi Zakiya ce, ba ƙarya na gaya maka ba.
Rana dubu, rana dubu, rana dubu,
Manuel.
Rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ke sa shi nadama. Rana dubu ta ɓarawo.
A raina na gano wani saurayi da ya sa.
Hello Saudat. Ya muna waya da ke ɗazu kuma na jikin katse.
Ita ma ta kashe ku?
Ina ganin fa wannan mijin nan nata Inspector Garba shine kuma kira. Ka san shi akwai son bin kwakwafin abu saboda ya gano abin da ke tafiya.
Zakiya. Ina jin tsoron wani abu. Anya kuwa zan yadda a ba da lambar wayan nan tawa?
Ni ma dai zuciyata ta fara raba ɗayan biyu.
Waye kira?
Ban san lambar ba.
Kawo wayar mu. Waye kira wannan lambar yanzu?
Baba Jummai ce.
To, Baba Jummai. Ina wuni?
Alhamdulillah.
Ina gajiya. Eh, ba kati ne? To shi kenan za a kira. Za a sa katin ma in Allah yadda.
To.
To, bari ta kira ki. Kira ta yanzu.
Hello?
Hello, Baba Jummai. Ina gajiya.
Lafiya galau, lafiya alhamdulillah.
Lafiya lau, lafiya ƙalau. Ayya, wayan maƙota kika ara a To bari in kira ki da layin. Amma za a samu buƙata.
Rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ke sa shi nadama.
Halo Adam.
Kin ga yanzu fa haka da ni da abokaina muna kan titi za ma mu bar garin. Za mu je za mu yi jaraba, wani malami ne ce mu je test kuma ba a Kano ba.
Ah, ka biyo mana sai in baka kuɗin mota ka ƙara.
Ta ya za ki iya bani guziri bayan kina gidanki? Kawai wannan ya riga ya wuce, wani abu ne na baya kawai, an riga an gama da wannan, mu rufe shafin kawai.
Babu kuma yayi tafiya ai. Ɗazun nan na raka shi ya tafi.
Yanzu ba matsala.
Babu komai, ina da spare key.
To shikenan. Zan zo kawai dai, da na zo kawai zan wuce saboda sauri muke yi.
To ba komai.
Ba komai, zan zo.
Sai ka ƙara su.
Rana dubu, rana dubu, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ke sa shi nadama.
Na za ka ce, ka san fa sauri muke yi.
To wai kai me kake nufi ne?
Abin da nake so ku fahimta, kun ga yanzu tsayawar mu a gurin nan, wanda muke jira fa ya zo alfarma ba za mu roƙa, kuɗin motar nan ba mu da shi. To yanzu an kira ni an ce za a bani guzuri. In an bani kuɗin nan gaba ɗaya da mu da kuɗi zai mana amfani. Ka gani? Zai mana amfani abu idan mun je ba mu da kuɗin mota yanzu, in mun je ya za mu mu dawo? Sannan abincin da za mu ci da sauran abubuwa ba mu sanya abin nan zai kasance ba, tafiya ce za mu yi. In muka karɓo zai mana amfani. Shine nake so ku bani ko da minti 2 ne in je in karɓo mana abin da za mu tafi.
Kaga. In dai zai bata mana lokaci mu mu kama hanya mai tafiya mu. Ai mi kan mutum ba ta wuce tsawon hannunsa, mu yi amfani da iya abin da muke da shi na hannunmu.
To me na ɓata lokaci a ciki?
Ina ganin kaga ko mu je tare gaba.
Yauwa kawai.
A'a. Ya za mu je gidan mutane mu cika musu guri ba mu sanya yanayin su yake ba. Akwai matsala, ku bar ni in je ɗan da ƴan mintuna kaɗan, ba me na ɓata lokaci a ciki. In yin karɓo kawai zo mu tafi. Ku bani dama.
Kawo jaka. Dan Allah kar ka daɗe.
Ku jira ni an mun kwatance gidan ba ni sai zan sauri in je na abin nan. Sai na dawo.
Ɗaya ke sa shi nadama.
To yanzu mu a nan za mu zauna kenan.
Ya zami? Dole ne mu tsaya nan.
Allah karama mu da talauci.
Ka ƙara ko ruwa ka sha a hanya.
Saudat, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah. Ka girmi godiya a gurina. Saboda mun riga mun zama ɗaya yanzu.
Gaskiya ne. Ba za ta manta da irin gudunmawar da kike bani ba a rayuwa.
Kar ka damu, wannan ba komai ba ne. Ka wuce godiya a gurina.
Wallahi ba za a iya tafiya ba saboda hazo ya yi yawa. Aka ce mu bari sai jima. To kuma sai ku yi haƙuri. Lokaci ne kamar
Saudat. Saudat! Ya aka yi ƙofar da na kulle ta da zan tafi, na zo na ganta a buɗe da kuma wani ɗan makulli a jiki.
Atina ce ta zo. Shi ne da ta tafi kuma sai na manta ba rufe ƙofar ba.
Amma na gaya miki kar ki kuskura ki taɓa sifiya ki ɗin nan. Shi ne kika ɗauko shi ko?
Ai tana ta bugawa ne kuma ta san ina nan ba inda zan je.
Me ya kuma kika zo ƙasa kika zauna, me ya faru?
Ba komai. Wannan ka san ka ce wanke maka uniform ɗinka ba ko? To na wanke still ɗazu. Ka ga ya kamata a je a duba ban sa fili ba zai iya faɗuwa. Kuma sai wankin ya ɓaci. Maybe ma sun bushe yanzu. Don kana fita na wanke.
Ko kuma dawo dawo, bari ni in je in ɗebo su. Ba ni. Wai me haka ne Saudat?
Me ya faru?
Wane irin me ya faru? Kayan da kika wanke ko bushewa ba su yi ba kin ce wani sun bushe. Ko ko ɗauko min remote ɗin gani. Miƙo min remote gashi. Remote control. Ɗauko min.
Wayo!
Ah, me ya faru? Me ya same ki?
Cikina ne kamar an so.
Kina shan maganin ba akwai saura ba?
Ban san ina yake ba.
Na ganin ƙwayoyin nan bai karɓe ki ba. Bari in ƙoƙarin samu miki na ruwa kawai. Ina ganin zai. Amma kin ci abinci ne?
Ya zan yi fita daga gidan nan?
Mutum ya zani ruwa. Ya rufe fa. Ya rufe.
Ya zan yi? Ya kamata mu fita daga gidan nan. Ya zan yi?
Shi ne fa na buɗe iya shigowa kuma ya rufe. Ya riƙe makulli amma bar na gani a ɗaki ina so.
Ni ta ki wani ba.
Ke? Ya zan yi? Kin koma ciki ne? Na ruwan nan ya yi wahala fa gaskiya, sai dai ina ganin abin da za a yi gobe kawai mu je asibiti a duba a san maganin da za ki dinga amfani da shi. Kin ji?
To shi kenan.
Sannu. Ga shi ana kiran wayar ki ko? Allah. Ga shi kuma ba a kira a jikin wayar. Wanda ma ki samu barci, bari mu ƙoƙarin. Ya.
Ƙishirwa ma nake ji.
Ƙishirwa ko? To bari in kawo in ɗauko a firiji. Ruwan ma gaba ɗaya mun yi sake ya ƙare a gidan.
Ina ban na gaya maka ai. Wani ɗin ma ya isa ai. Gwaggo ce wata ɗan kira ne shi ne take kira.
To, miƙo min jallabiya ta a ciki. Ɗauko, bari in shiga bayan gida.
Duba. Na ganta mai layi layi.
Daga ina nake jin waya na ƙara?
Waya kuma?
Eh.
Ni ma na so kamar ji amma kamar ko maƙotanmu ne gidan nan. Kana ji ko? Ka san lokacin muna jin motsin su. Na ma ɗan fara jin daɗi daɗi.
To sannu.
Ko za mu je falo ne?
Kin ji dama dama yanzu?
Kashewa yake ba.
Kashewa?
In mana.
Kamar yaya?
Da ta yi ringi ɗaya biyu kai sai ya kashe.
Ina jin ringin ɗin waya kina cewa menene?
Sai dai fa ko a makota. Ka san wani lokacin suna motsi muna ji fa. Amma in gidan na ba mu da irin wannan wai ina mu na ƙara waya. Sai dai a makota.
To amma ya kin bar gunduna a buɗe kenan?
Ko ba windodi gidan wai makota ai za ka ji wani motsin su.
To mu je falo. Ɗan yi hira. Anya ba wai ki bace take ringi mu gani.
To ban sani ko ringin ɗin ya canja ba ita bace.
Rana dubu ta ɓarawo ɗaya ce ta mai kaya, san zuciya ya saka a ko'ina nake ɓuya. Wannan lamari ya saka mari har ina jiri takalma a hannuna. Rashin gaskiya ya sa shan wuya, banɗaki nake ɓuya, sanadi na san zuciya ta. Rana dubu ta ɓarawo ɗaya ce ta mai kaya, san zuciya ya saka a ko'ina nake ɓuya.
Nai da na sani lamarin gaban aikata ba. San zuciya ya sani nai a yanzu ina mafita.
Adam.
Kai da wannan hali na jefa kaina zulumi na cikin tashin hankali, shan yanzu wai ina mafita.
Ya za ki zauna? Ni da nake son tafi. Ina zan iya zauna a nan gurin? Ki taimaka min dan Allah ya fita da gidan. Ya zan ki tambaye ni ke da gidanki? Na caje ban ɗakin nan gaba ɗaya babu wata taga da zan iya samun in zirara tana. Ba ku da ƙatuwar taga da zan iya bi in sauka.
Tsuntsun da ya ja
An san kuma wajen gidan da ya kusa irin ƙarafunan nan kuma da su.
Da ina ya rajiuna.
laifin da na yi na tuba, Allah ka kawo mafita.
Yanzu ya zan yi? Ina zan bi, ina zan danga.
Kai da wannan hali na jefa kaina zulumi na cikin tashin
Yunwa kake ji?
Ni komai ji nake gani ba abin da bana ji, ni kawai buƙatar da ni zan samu fita.
hankali, shan yanzu wai
Ina so ya dai ne yanzu a fara gani.
tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa yake wa doka.
In ci gaba da zama a nan, in koma ciki ko in tsaya a nan. Ci zama abin.
Laifin da na yi na tuba, Allah ka kawon mafita.
Wannan lamari ya saka mari har ina jiri takalma a hannuna.
Kai da wannan hali na jefa kaina zulumi na cikin tashin hankali, shan yanzu wai ina mafita.
Sauran. Na rage kuma kin yi bayan gida da abinci.
Tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa yake wa doka, laifin da nai na tuba, Allah ka kawon mafita.
Allah ya kai mu gobe sai mu je asibitin. Mu je dai falo kawai sai ki ci abinci. Mu je.
Kai da wannan hali, na jefa kaina zulumi, na cikin tashin hankali, shin yanzu wai ina mafita?
Ina zuwa.
Wannan lamari ya saka mari har ina jiri, takalma a hannuna.
Na ce ku daina kira na, ku daina kira na, ku daina kira na.
Haba Adam, menene haka ne? Wannan wani irin abu ne haka? Ya tun da muna ta jiran ka, muna ta abin nan, an in ya kira ka sai ka abin nan. Eh?
Na jin ka.
Kaga da Allah in zaka buɗe baki ka buɗe baki kai magana. Kana magana kamar ka tura wani abu a bakinka.
Ba ka ji na.
Hello? Me kace?
Ba ka ji na.
Ni fa bana jin ka da Allah, ka buɗe baki, ina kake ne sai magana kake yi kamar ka labe.
Ku yi haƙuri, in Allah ya na kusa. Na kusa zuwa. Na kusa zuwa. In Allah ya yarda na kusa zuwa. Ku yi haƙuri.
Hello?
Ku yi haƙuri. In Allah ya yarda na kusa in zo. Zaura kaɗan.
Sai ki cewa
Ni kawai ni murya ƙasa ƙasa kamar wani mai munafunci, kamar wani abu ba baya so a yi magana, ya ki buɗe baki ma yi magana. Ni ba ma
Kaga ni gwara mu tashi mu tafiya. Kar dan wannan abin da zai je ya samo ya ja mana bala'i. Mu can ba mu samu ba, nan ma mu ɓata lokaci. Gwara shi ma tafi mai da zakara in ya ga dama ya. Ba zai yiwu ba duk lokutan da muka bata a nan ɗan ƙanƙanin lokaci. Shi yasa batun farko ni shi yasa ba ni shi yasa ba ni ban iya maula ba fa. Ni ba na jira a bani, ni dan abin da yake hannuna ni da shi nake son rayuwa.
Mu dan bashi ɗan mintuna kawai in bai zo ba shi.
Kai fa kake ƙara dagula harkar nan. Ni fa jira wallahi in dai ba na mahaifana ba ne, ni fa ba na son shi.
Na lafiya.
Lafiya
Ba
yaya? Ina yini? Ya gida?
Tana nan lafiya.
Ashe kina tafe kina hanya.
Ɗan kwamata ce.
Ya kowa da kowa to.
Lafiya ƙalau.
Kai. Ina cikin matsala. Na haɗa mutane. Adam yana cikin gidan nan. Ban san ya zan yi ba, tsautsayi ne yasa na ce ya biyu in ba shi kuɗin mota zai tafi ya je zana jarabawa ne. Kuma yayanki ya ce min yayi tafiya ne za su kwana 3 ma kafin su dawo. Wallahi na ɗauko wani extra key ɗin na buɗe mishi ƙofa ya shigo. Iya shigowa na ba shi kuɗin zai tafi kenan kawai sai na ji muryar shi ya dawo.
Haba yaya, haba yaya, ya za a yi ki bari Adam ya shigo cikin gidan nan? Yanzu duk faɗan da mama ta yi miki kamar baki ji ba? Ke fa kika ce kin haƙura kin yadda a yi auren nan.
Ki manta da wannan maganar yanzu. Yanzu me abin yi?
Shikenan, na san yadda za a yi. Bari in ji, ina so.
Za ka tafi wai.
Ba da tafi? Ikon Allah. To shi kenan.
Ai dama na san da alamun za a yi haka. Mutumin da baya barin biki, suna, mutuwa. Ai shi yasa ke gani ban taɓa sha'awar ɗaukar ƙafata in je wannan gidan ba.
Ni wallahi Umma kin san me yafi ɓata min rai? Wai idan mutum ya je gidan sai ya jira ya je ya ƙwanƙwasa ƙofa ya zo ya buɗe masa, sannan in ya shiga ma in zai fito ya tafi sai ya jira ya zo ya buɗe mishi sannan ya tafi. Wallahi yaya tana cikin matsala a gidan nan.
Wannan yarinya fa sai dai mu taya ta da addu'a. Ubangiji Allah ya sa ta cinye jarabawar da ya ɗora mata. Saboda haka Allah ya shirya mata ta rayuwar. Kin san duk abin da Allah ya shimfiɗa maka a rayuwarka, ba kai saka ƙetare shi ba ko kai waye. Haka za ka bi, sai dai mu taya ta da addu'a Ubangiji Allah ya sa ta cinye jarabawa.
Amin. Wallahi Umma Adam shi yake son yaya tsakani da Allah. Na san da yanzu shi ya aure ta tana cikin farin ciki.
To ai kin san ko aure muƙaddari ne. Haka Allah ya shirya mata shine mijinta. Amma dai Allah ya sa ta cinye jarabawa da ya ɗora mata.
Amin. Umma na ce ko za ki bar ni kwana 2 in dinga zuwa ina ɗan ɗebe mata kewa.
Kul! Ban lamunta ba. Ai yanzu ma tseguminki ne yasa kika je na aike ki kika wuce kika je gidan har kika gano abin da ranki ya ɓaci. To ba za ki je ba. Kuma yanzu ma tashi za ki ki je gidan ta ba ki karɓo min saƙo na.
Ban ga kowa ba. Ban ga kowa ba. Waye kuma?
Waye?
Rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ke sa shi nadama.
Kana nufin an ɗaga ma jarabawa sai jibi?
Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ke sa shi nadama.
To alhamdulillah. A ni ma ga nan tahowa. Kai Idris, maganar fa in gaya ma abin da ya faru da ni a ya fi ƙarfin in sanar da kai a cikin waya. Ka jira kawai sai na duro. Bayanin akwai tsayi in gaya maka. Ok, to sai na shigo. Alhamdulillah. Allah na gode maka da karfa min asiri. Allah ka ƙara rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka kare mu da kare ka, Allah ka tsare mu da hau da bala'i da musiba. Ki zaman ki a gidan mijinki, ba zan ƙara abun nan. Allah ya ba ku zaman lafiya, ni ma Allah ya bani mai alheri. Kai, kada Allah ya ƙara maimaita mana wannan ranar, me za a yi da masifa? Alhamdulillah.
Rana dubu, rana dubu, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ke sa shi nadama. Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ke sa shi nadama.